Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Gwarama kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Muna fita sai ga momi ta shigo. Ganin kowa a nan yasa ta yi tsaki tana harara Abba. Bai nuna komai ba sai ma ya mata magana. Hajiya, ga fa 'ya'yanki suna gaida ke. Afsa ta juyo. Suwa 'ya'yan nawa, Allah ya sauwaƙe. Na barwa wadda suka zaɓa a kaina. Ta faɗa tana hararar Ammi. Tasowa Amin ta yi, na gode ko da wannan kyauta Hajiya. Amma da zaki haɗa min har matan. Gatsi ne baki momi ta yi. To ai ga ki ga su. To ai ga ki ga su nan, amma komai zaki ki san da sani ni nan na fi ƙarfin ki. Haɓa Amma ta tallaɓe. Wai ni kam Hajiya wani ƙarfi ne wannan da tunda na fara ganin kike ambatarsa? Kallon Abba ta yi sai ta ga yana murmushi. Kallon banza ta masa, an dai ji kunya. Kai da 'ya'yanka ku ai a tsatso ɗaya. Haba momi, dan Allah ki daina wannan maganganun. Dakta ya faɗa yana miƙewa. Uwarka shege ɗan iska, ba zan daina maganganun ba. Ai dukanku zan ga iya gudun ruwanku marasa mutunci kawai. Tana kaiwa nan ta wuce da kallo. Ammi ta bi sannan ta kalli dakta, yi haƙuri Abdallah. Ba abin da zaginta zai maka, amma ku ba ta haƙuri. Ku yi ta lallashinta za ta sauko wata rana. Da sauri Nasir ya katse ta. Waye zai sauko ɗin? Dama can haka take mana. Kuma ki tambayi Abban gashi nan. Kallon Abba ta yi shi kuma ya ɗaga mata kai. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, ka yi kuskure Alhaji. Na me fa Hajiya? Ya tambaye ta. Ai Alhaji, tun sai ka fara ganin tana musu haka ya kamata ka tambaye ta meye matsalar. Tasowa daga inda yake ya dawo cikin su ya zauna. Zo ki zauna, maganar ba ta tsaye ba ce. Zaman ta zo ta yi sannan ya fara da cewa tunda su Abdullahi suka fara girma sai Hajiya ta fara sauya musu fuska. Ita ba yadda ba ta yadda su fara kula ni ba sai duk inda take sun fara zuwa sannan za su zo gare ni. To dama su 'ya'ya suna da wani abu guda. Ke kin sani cewa ke ce uwar mata, duk wanda ya fi jan ɗa a jiki shi yake maƙalewa. Hajiya bata damu da damuwar yaranta ba, duk da sanda ɗa yake buƙatar abu sai dai ya zo inda nake ko na ce su je za ta koro su. Hakan ne yasa suka shaƙu da ni. Shirem kuma ya taso da muguwar zuciya kamar kuturu, amma duk da haka suna mata biyayya sannan suna karɓar dukkan abin da ta zo da shi. Waɗannan matan nasu duk zaɓinta ne. Haka ita ma wannan mata ta Shirem, kawai kuɗin ne Allah ya aiko mana. Ku don ku zame mana silar farin ciki. Bintu yarinya ce mace amma ba ta kula da ita, sai ta kula da Raliya, wai dan Bintu sunan inna ne da ita, Raliya kuma sunan tata mahaifiyar. Yanzu haka na san su Bintun can ta baro su, to ba zan iya shiga gidan ba a yanzu saboda wasu dalilai. A jiya zuciya Ammi ta yi, to ta za a bar 'ya'ya mata a gida su ɗaya? Na san ba su kaɗai ba ne shi yasa ban damu ba. Girgiza kai ta yi, kar ka ce haka, ni ka kira min Bintun a waya na je. Ba tare da musu ba, dakta ya ciro wayar sai ya shiga kiranta. Su kuwa suna gidan momi, ta ce in ta fito sai ta tsine mata. Saboda tana son Abba ko su dakta wani ya zo gidan ya taka maganin da ta zuba, to ba zai ƙara ba. Tuna ko da gidan can ba, bare ya san ya je ya ajiye wani abu. Wannan ne shirinta kuma mai gadi ne sanar mata. Dan ya ganta sanda take baɗawa sannan ta ce nan da sati kar wanda ya shara sai da a tsince ganye in ya zuba. Wani dalili yasa Abba ya hana a bashi 'yan sanda masu gadi. Ya fi so yi rayuwarsa free kamar kowa. Tsoro in ya tashi fita sai bishi. Jin waya na ringin ya sa Bintu kallon Raliya don ita ce mai gadinta. Wai kar ta waya da wani kar kuma ta ɗaga kiran 'yan uwanta sannan ta faɗa wa Raliya duk wanda ya kira a cikinsu ta ɗaga. Tana kuwa ta ce musu Bintu ba ta da lafiya. Ta san ma dukkansu za su zo. Ai kuwa da sauri ta ɗaga tana fashewa da kuka za ta yi magana. Bintu ta ƙwace nan ta murɗe ta ƙwace ta shiga toilet. Da sauri Bintu ta ɗau wayarta da ta bari ta yi kiran lambar Anti Zahira. Daidai su kuma su Raliya na faɗa musu ba ta da lafiya. Cikin kuka wai har su ma take yi. Kiran da ya shigo wayar Anti Zahira za ta ɗagawa sai kuma ta ɗaga tana matsa a gefe. Don ta zata malaman makarantar da ta baro ne. Sai kuma ta ji muryar Bintu. Hello aunty. Cike da mamaki ta ce, Bintu? Shi kuwa dakta ya kashe tasa kenan suna shirin fita a rikice. Jin ta ce Bintu ne yasa suka tsaya. Don Ami har ta sa hijabi ita da Innai. Bintu aka ce baki da lafiya. Da sauri ta ce, ƙarya ne anti. Momi ce ta sa wa yaya da Abba magani don su zo su tsallaka. Za su manta da ku dama gidan duka shine ta yi tarko da ni. Don Allah kar wanda ya zo. Har ku don kuma in kuka taka za ku manta da su. Wata murya Bintu ta ce, kwantar da hankalinki ‘yata. Ni ina nan zuwa inda kike ba abin da zai same ni don na fita shiri. Da sauri Bintu ta ce, Ammi, na mi ‘yata ina nan zuwa yanzu.
Kashe wayar dan na san ba taki bace. To Amina, ta faɗa ta kashe. Sannan ta goge nan ta mayar mata ki ta ajiye ta maza ta matso hawaye. Raliya ce da ta fito ta kalle ta. Yarinya, dole waɗannan da kike so su zama a ƙarƙashin ikon momi. Ta Allah ba ta ba, muguwa. Kwaɗa mata mari ta yi, Bin ta ce Allah ya isa, kuma insha Allah ba za su zo ba. Ƙara dungure ta yi, sai ki hana mu ga. Za ki gani ai, azzalima mai zuciyar kafirai. Duka ta kawo mata, ta masa ta fice da gudu. Binta ta yi suka ta zagaye gidan amma ta kasa kama ta, sai ana mata zagi take yi. Amince ta dube su kusa kusa a kai ni gidan. Kada kai Abba yayi, a Hajiya, kina jin fa abin da ta ce. Na ji fa Alhaji, baka so na manta ka ne? Kunya ce ta kama su, kowa ya maza ya kau da kai yana dariya. Shi kuwa sai cewa yi, ta zan so ki manta ni Hajiya? Ai hakan na faruwa sai dai a kai ni kabari nan da kwana 3. Dariya aka saka nan ta ce ba inda za a kai ka yanzu. Yanzu kawai a kai ni, ba abin da zai faru, kuma kar su cutar da ita in sun ga ba wanda ya zo. Anti Zahira ce ta ce a kai ta Abba, ita asiri baya kama ta don iyayenta sun dafe ta kamar ganda kamar ganda. Dariya Abban ya sa, amma ba dan ya so haka suka fito. Ya sa a kai ta, sai dai a nan ya zauna yana kallon hanyar gabansa na faɗuwa. In ya rasa Hajiya Mubina ai zai iya zaucewa ko ya mutu ma. Ni kuwa na ce kai Abban mu. Wuri Binta ta samu ta ɓoye inda tana hangen can gate ɗin daga nan dan gidan yana da zurfi. Kai ba za ka ce za a mutu ba. Kuma a hakan wancan ya yi gomansa. Cikin Raliya ta koma don faɗa wa momi ta yi abin da ta ce. Bata jima da shiga Binta ta hango mota na shigowa. Da sauri ta saɗaɗa kayanta da ta haɗa ta janyo ta ƙofar baya, amma ta hanga ta fito. Da sauri ta tura kayanta zuwa mota, nan ta tafi da gudu ta rungume. Murmushi Aminta tana ɗago ta, ba abin da ya same ki ko? Na ga fuskar ki ta yi ja. Duka na Anti Raliya ta yi, ta faɗa a shagwaɓe. Cikin fushi Ami ta ce, tana ina? Tana ciki, rama min zaki yi? Ta faɗa cikin zumuɗi. Eh mu je, rama miki zan yi. Kayan ta maza ta ce, direba sa a mota. Sannan ta kama hannun Ami suka shiga. Raliya na tsaka da faɗa wa momi cewa suna nan zuwa, ta ji an fuske wayar. Ba wanda zai zo sai ni shiryayya wadda ta fi ki shiri. Hajiya Nafi, ni ce nan uwar mata, na zo ɗaukan wata macen da Allah ya bani kuma ban manta kowa ba. Yanzu ma zan koma gare su. Tana gama faɗa haka ta yi wulli da wayar sannan ta fesa mata mari. Daman ga tana tsaye tana kallon ta da ban taɓa ganin mutum mai kyanta ba. Ashe kallon ta mata wancan rana na tsoro ne. Dafe kunci ta yi amma kamin ta yi magana Ami ta ja ni mun fita. Wani wawan ihu ta buga tana rarumo wayar ta shiga kiran momi amma bata ɗaga ba. Salin alin muka fito a gidan sannan muka nufi can. Abba na zaune ga motar ta shigo nan farin ciki ya lulluɓe shi. Kan motar ta gama tsayawa momi ta fito. Dan tare da gaske ne, in kuwa hakan ne wallahi sai ta ci uban bokan nan. Ilai kuwa sai ta gansu sun fito suna murmushi. Hannu ta ɗaura a kanta, zuciyarta na tafasa. Ji take tamkar za ta mutu don baƙin ciki. Da sauri ta koma ta harmo gyale da jaka ta fito. Amina ganinta ta ce, in dai a kaina zaki fita da kin haƙura. Ko me zaki haka zan gansa ya wuce. Tsayawa ta yi, akan ki zan fita kuma na yi alƙawarin ba zan rintsa ba sai na kai ki ƙasa. Ke kuma ta nuna Bintu sai na ga bayan ki. Tana faɗin haka ta yi gaba. Da sauri Amma ta kalli Abba, kuma Alhaji ita ta haife su? Dan ina tantama anya uwarsu ce mahaifiya? Shiru Abba yayi yayin da inna hankalinta ya tashi saboda tambayar ta razana ta. Kai Abba ya kaɗa, ita ta haife su mana, ai inda kina ƙasar Hausa za ki ga abin mamaki kala kala. Lumshe ido inna ita tana faɗin alhamdulillah a cikin ranta. Yake saka Amma ta yi, wannan ai ba a ce da ana ƙasar Hausa ba, nata abin hauka ne. Kada kai kawai kowa yayi sannan suka koma ciki, Binta na rungume da antinta. Mamin Surayya kuwa da ƙarfin da ta koma gida akan nan da jibi momi za ta neme ta, don haka tana komawa ta waya da likitan ƙaryar tasu. Ta faɗa mai duk yadda za a yi akan jaririn in an haife shi da abin da za a ce wa mutane cewa bai kai haihuwa ba, don haka za su je za a ajiye shi a nan sai ya kai sannan za a gan shi cas. Likita ya amince sannan ta kashe wayar. Can saman ɗaki yake, don haka sai da muka yi lifta. Ba jima muka isa ɗakin. Mai girma ne sosai, don haka sai ya kamar gida. A kujera ya zauna ya kamo ni na zauna akan kafarsa. Ta ya aka yi kika san ciki ne da ita? Ƙara shigewa jikinsa ne ina dariya ƙasa ƙasa. Ainihin ganin farko da na mata na san cewa ciki ne da ita. Kai dai aka so a kife. Shi ne Allah ya kawo musu ni, amma me yasa har da momi a wannan abun? Na faɗa ina duban sa. Kafaɗa ya ɗaga yana murza hannuna. Ni ma ban san me yasa momi take mana haka ba. Ita fa kamar yaya dakta sai ta zage shi a gaban kowa ba ruwanta. Yadda kika san yar gargajiya. Ba kama ita ce. Na faɗa a raina, amma a fili sai na ce, gaskiya ku 'yan wannan ƙasar ba kwa son yaranku. Amma mu fa a ƙasar mu Ammi ta bar ƙasar ta ta haihuwa. Ko baka san cewa Ammi sarauniya ba ce? Wani kallo ya ɗago yana mun, Ammin? Eh mana, akan mu ta bar komai ta dawo nan da taimakon Baba Alhaji, abokin Abba. Kai ya kaɗa, to ba ni labarin ta na ji.
Karkacewa ne kamar mai ɗaukan darasi na fara zuba masa labari har na gama, amma yadda na ji Ammi ta faɗi wancan haka ni ma na faɗa. Sosai ya nuna tausayin mu, hannuna ya kama. Ina son ki Zafirin. Akan hannuna na kwantar da fuskata. Shafa kai na yi, bari na yi oda abinci. Zauna ina zuwa. Saki na ya fita, ba jimawa wata matashiya mai aiki a wurin ta shigo da kaya a hannunta. Madam gashi. Amsa na yi, tom na gode. Fita ta yi na rufe ƙofar sannan na dawo wani aji. Gande kamar na mata, don haka na ɗaga na buɗe. Riga ne a ciki sai wando amma masu taushi. Murmushi na yi, wato har ya tanar da kayan bacci ko? Ajewa ne na koma kujera. Na kwanta ina tunanin wannan gwarama ko ya za ta kaya? Ya daɗe sosai sannan ya shigo ɗauke da ledoji masu girma. Tashi ne na karɓa ina mai sannu da zuwa. Ina ajiyewa na ji yayi sama da ni. Wayyo, na faɗa ina ƙanƙame shi. Dariya yayi, kin fiye tsoro. Hararsa ne, tsoro ko gaskiya? To ina ga dai zan ƙara ƙiba ko don ka daina min wannan ɗaukan kamar wata ƴarka. Tafiya ya fara yi da ni. Allah ko? To duk ƙibar da zaki zan iya ɗaukar ki yarinya. Baki na tura zan yi magana ya ce, shh, toilet ne. Baki na taɓe a raina na ce, ashe ka san toilet. Yana shiga ya ajiye ni, ya ja baya fara zare kayan jikinsa. Nuna sa na yi don kura. Kula ba shi da ta ido. Ina gani ya tuɓe ta sannan ya matso inda nake. Rufe ido na ta baya na ya koma a hankali ya ja zip ɗin. Ana maza a duniya, yau na tantance angwanci ba shiri kenan, amma na gane maza ba sa'annin mata ba ne. Jama'a na yi kuka, na yi ihu, duk 'yan gidanmu sai da na kira su. Allah sarki babana yau ya san na tuna da shi. Dan ya sha kira, daga jin lafarin komai na shiga bacci ba ji ba gani. Lulluɓa ta yi sannan ya je ya wanka ya fito. Jalabiyar da ya siyo ya sa sannan ya yi sallah, yana nan falo ya ji kiran wayarsa. Yana duba ya ga yaya dakta ne, gabansa ne ya faɗi amma a haka ya ɗaga. Yana sallama. Da mamaki dakta ke duban wayar Shirin. Shirim ne yau yake sallama a waya? Ƙanina ya ne, ga mu nan kawo maka komai naka an gama shiryawa. Nawa abokinka waya. Ya ce 8 na safe za ku tashi. Cikin da tashiyar miya ya ce, to. Kawai ya kashe waya ya ajiye yana kwantar da kansa akan kujera. Kun san in kun ga ana sambatu ta maganganu to daɗin bai kai daɗi ba. Haka ne ya faru da Shirim shi saboda tsaba kwancewar kai ko tunani ya kasa yi. Malam Shirim kenan. Cikin ƙungumin jeji mai duhuwa Momi ta kutsa sai da ta yi tafiya mai nisan gaske bayan inda ta ajiye motarta. Wata bukkar ganye ta iske da wasu mata biyu a wurin. Ita ma layi ta hau sai da ya ga saura sannan ta shiga, ita ma tana zama da ta fara da cewa boka aiki bai yi ba fa, domin a cikin waɗanda aka yi wa abin ɗaya ta taka kuma ba abin da ya same ta. Tsawa ya daka mata wadda sai da ta tsorata. Aikinmu daidai yake hajiya shegiya, kin yi aikin akan wadda tafi ƙarfinmu shi yasa ba abin da ya same ta, amma da ɗayansu ba ita ba to tabbas aiki zai tabbata. To yanzu boka ya za a yi, kuma ba na so su haihu, sannan shi ƙaramin kar ma ya kusanci matar. Ihu yayi yana dukan wani gilas sai hotuna sun bayyana. Kin makara hajiya shegiya. Domin kuwa a yau ɗin nan ya sa ƙwansa a jikin ita mai jikinta wanda shine zai lalata dukkan wani shirin ku. Domin ɗan zai bambanta da na ɗayan sannan sauran ma rabo ya shiga. Sauran ma rabo ya shiga. Hannu ta ɗora a ka, na shiga uku boka, ya aka haka ta kasance, ka taimaka min da kai kaɗai na dogara. Dariya ya fara kamar jaki. Aikin gama ya gama amma akwai sauran taƙi. Ki ɗauki wancan kuntun ki je kan biyar makabarta ki saƙale muddin yana nan asirinki ba zai taɓa tonuwa ba. Amma wannan yarinyar matar ƙaramin ɗanki ki yi hankali da ita don tana gab da tona miki asiri. Ta riga ta san komai naki. Sannan kar ki ƙara yunƙurin akan kishiyarki don za ki iya mutuwa ma duka. Tashi ki tafi, ba a daɗe mana a nan yanzu mutum zai rasa ido. Ya faɗa yana ƙwala wata ƙara. Da sauri ta miƙe ta zazzage masa jakarta ta fito da gudu. Bayan ta ɗauko kuɗin. Sai da ta ƙara shan uwar tafiya sannan ta iso titi ta shiga ta kamo hanyar gida, zuciyarta na ƙara jin haushin kowa. Yana nan jingine ya ji bugu. Tashi ya buɗe, dakta ne da Abba nan suka shigo. Suna mamakin ganin su da jallabiya. Ba ma su tsinke ba sai komai suka ce. Sai komai suka ce ya siya musu to. Dakta ne dube shi. Ka kwanta kai bacci da alama shi ke damunka. Tashi Abba. Tashi Abba suka yi suka tafi suna ce musu sai sun yi waya. Yana kallon su suka fita amma ya manta me suka zo yi. Bai bi ta kan dakta ba, tashi ya shige ɗakin ba tare da tunanin komai ba. Ya cire jallabiya ya buɗe bargon shi ma ya shigo. Ya kwanta tare da ƙara jana jikinsa. Da haka bai san sanda bacci ya ɗauke shi ba. Sai bayan awanni sannan ya ji kamar kuka a jikinsa. A hankali ya shiga buɗe idanuwansa. Sannan kamar mai suma abubuwan da suka faru suka shiga dawo masa. Da sauri ya yunƙura zai tashi ya ji muryata da ta ƙanƙance ina kiran Ammi. Komawa yana lumshe idanuwansa. Na ga ta kaina ni Abdurrahman. Gashin kaina ya shiga shafawa, afuwa afuwa Hayati. Zunkuɗa jikina na yi. Kun san bakina baya mutuwa na ce ba wata Hayati, dama haka ake wasa.
Hayati mutum da kansa ya kusa kai hayatin tasa ga Azra'ilu. Kwashewa yi da dariya. Kar ki sa na kuma maimaitawa, wallahi dai in na baki labarin halin da na shiga sai kin ce ƙarya ne. Yanzu dai bari ki yi wanka na kawo miki magani ki sha, sai komai ya biyo baya. Shiru na masa ina ji ya janye ni, ya je haɗa ruwan ya dawo. Duka ya ɗauke ni. Wai jama'a. Wai jama'a, auren likita masifa ne. Akan wai ka warke komai ma sai su yi maka. Wannan azaba ai ta yi yawa tabbas. Bayan fitowar mu ya koma ya sake wanka, sannan ya fito yana ɗauke da tawul. Bin sa da kallon saboda har ga Allah tsoro yake bani yanzu. Haka dama ake ji, amma Surayya ta ce wani ƙato ya kwanta da ita har ta yo ciki. Ban ji zuwansa ba sai ji ne yana jan tawul ɗin jikina. A razana na riƙe, in kana wa Allah ka bari. Tsayawa yana murmushi. Mai fa zan shafa miki. Wallahi zan shafa, kawo kai ma ka shafa naka. Bani yana kallo na yana dariya. Ni ma ina ganin sa amma na yi kicin kicin dan kar ya kawo min wasa. Kallo na kawai yake yana dariya, amma a baɗini ba ne yake dariyar ba, kansa yake wa. In ya tuna yadda kwata-kwata tunaninsa ya ɗauki abin har mamaki yake basa. Na gama, na faɗa kamar zan yi kuka. Da sauri ya miƙe yana karɓan man. Oke, bari na kawo miki wani abin ki ci ko? Ni ba na ci, na faɗa a misifance. Tsayawa yayi yana kama tawul ɗin jikinsa. Sauran kallonsa ne, me za ka yi wai? Na faɗa kamar zan yi kuka. Bai yi magana bai ci gaba da matsowa, hannu na ɗaga masa. Wallahi zan ci kuma har maganin ma zan sha, don Allah ka yi haƙuri. Matsawa yana komawa baya ya fita a ɗakin. Ajiyar zuciya na ina girgije kai. Wai maza abin tsoro ne, na faɗa a fili. Da gaske? Da sauri na ɗago sai kuma na mayar da kaina na ɓoye don na ji kunya. Aje ta ganye yana zama kusa da ni. Me kika ce da ina shigowa? Ban ɗago ba, na girgiza kai. Dafa na yayi, tashi ki ci abinci kin je albarka. Ɗago kaina na cike da kunya sai ya miƙo min kwaf ɗin ti. Na gode. Na karɓa ina sha a hankali. Kamar wasa na tunanin abinci shi kansa sai da na ba su mamaki. Ci ne kamar ba gobe sai da na ji zan yi amai sannan na haƙura. Yaba magani na sha, ba jimawa na yi bacci. Ban san me yake shiryawa ba dan sai bayan magariba sannan na tashi. Wanka na kuma yi da ruwan mai ɗumi. Sannan na yi salloli, na ci abinci, na daɗa kwanciya. Ban san ya zo ya kwanta ba sai can wajen 8 na tashi. Cikin ƙarfi na hali na tashi da ƙyar na taka na je na alwala na zo na yi sallah. Sannan na koma na kwanta. A nan ina jin kuka na taso min don ji yake yi kawai a jikina. Ya tafi ne. Ina nan kwance na ji wayarsa na ƙara. Da ƙyar na miƙa hannuna na ɗauko. Anti Zahira na gani sai na ɗaga, tana jin muryata ta yi salati. Zafirin, ke bar wayan ne? In kawai. Na ce, lafiyarki kuwa? Fashewa ne da kuka. Anti, ba na kasa tafiya da kyau ba kuma ba na da lafiya, ya tafi ya bar ni. Subhanallah, ga nan zuwa. Aje wayar na yi, Allah sarki mijina, ko yana ina? Na faɗa ƙaramin murya ina hawaye. Kun ji ni ko? Dakta da ke a gaban madubi ne ya ce, Zafirin ce. Ko ni na san dama ba kansa ɗaya ba, saboda jiya kamar irin mai doguwar suman nan da ya farka, haka muka je muka same shi. Baya ko iya magana, ashe abin da yake kenan, za mu haɗu ai. Ni dai mu je, na ga yarinyar nan shekarar ta 17 fa. Wani kallo ya mata. Gara ma ki daina faɗa saboda da halayenta da ita sai a ce ta yi 30. Dariya ta tana matsowa kusa da shi. To ai kaga ya sha kuciya. Dole ya fita a hayyacinsa kamar yadda kai ma kai. Da sauri ya juyo, wallahi gari ni kan shirin. Shi baya gane komai. Baki da ta rufe za ta yi magana ya ce, Allah kika yi magana. Za ki yi bayani. Shiru ta tana neman hijabinta. Don Allah to mu je. Ki ya ɗauka suka fito tare. Daidai Saratu na fitowa ita ma. Kallon su ta yi. Take ta ji wani mugun kishi ya kama ta. Malam, ina son magana da kai. Dakatawa yana duban ta. Baki tashi magana ba sai da kika ganin zan fita. Ki adana sai na dawo. Daga haka ya wuce suka fita don ya san ba wata magana, kawai don ta ɓata wa Zafirin rai ne. Ita ma kwafa ta yi, zan yi maganin ki yar bariki kawai. Ina nan kwance na ji an buɗe an shigo. Ashe ma'aikatan wajen yasa suka buɗe musu. Ganin bana falo ya ce ta shigo. Ciki ta shigo da ni. Muryata kawai na ji a kaina. Muryata kawai na ji a kaina. Zafirin ta faɗa tana zama kusa da ni. Ɗagowa ne na dube ta da fuskata da ta yi kamar mangwaro. Tashi ki wanka mu tafi kawai. Da ƙyar na tashi zaune. Wallahi kamar zan mutu. Dariya ta riƙe, sannu ba za ki mutu ba kin ji ƙanwata, bari na taimaka miki. Miƙewa ta daidai ana buga ƙofar. Zuwa ta buɗe leda ya miƙo mata sannan ya koma. O jama'a, yau ina ganin rayuwa. Sai raga ake da ni kamar tayar mota. Ko na ce sai gatsa ni ake yi. Kamar wacce ta haifi 'ya'ya 10. Ba mu muka tafi ba sai yamma, amma kamun nan na ga aikin likita don na zama ras. Kamar da, sannan muka dawo gida. Muna shiga bayan ya yi fakin na fito. Anti, na tafi ɗaki na nemi waya. Na ko ya je ya kira ni. Ba tare da ta ce komai ba. Kallon dakta tana nuna ni. Kaga yarinyar nan ko? Kallon neman sa ma take yi wai.
Dariya ina jingina da motar. To an nuna miki ta yi ba ya fushi take da shi ba. Kamar yadda ke kika yi ita kenan da yawa abin ma. Maganin nama kenan. Binta yana dariya, tsaya ni mana madam. Bata tsaya ba sai a falon ƙasa, a nan ta cire mayafinta. Dakta, bari na shiga kicin na sama maka abin da zaka ci. Kai da amaryar Shirin. Zama yayi a gefen kujera, oke ni ma bari na je na samo mata don abin da za ta ci mai sauƙin sanyi. Kai haba dakta, duk abin da ke gidan nan, eh ai na waje ya fi daɗi ko? Kai ta kaɗa, kuka sani, ni dai na yi nan. Tana shiga shi ma ya wuce. Ina shiga gidan da Surayya na fara karo, ita da ƙawayenta suna ta shan shisha. Kallon mamaki na misu. Ku, wannan wani irin iskanci ne, an gaya muku nan kulab ne da za ku zo kuna mana shaye-shaye? Kallon Surayya suka yi. Ya suri wannan fa. Wani kallo ta mun. Ai wannan da kuke gani, uwar gidanta ce ni. Ko ku ba ku zo kawo ta ba ne? Na faɗa ina katse ta. Tashi tsaye suka fara yi. Sai dama gidan kishiya kika zo ba mu sani ba. Kallon banza na musu, ƙannan uwarta ne ku da dole sai ta gaya muku. Inda za ta aure to zuwa ta yi. Ta ganna a gidan, don haka Surayya faɗa musu ba na yarda da 'yan iska. In ba haka ba yanzu na cire musu kawuna. Da kallo suka bi ni yayin da na shigewa ta na haye sama. Ku tashi ku tafi, mahaukaciya ce, zan shigo jibi. Na tana faɗa musu. Murmushi na yi da shigewa ciki. Wayata na nema amma ban ga kiransa ba. Ganin haka yasa na san cewa bai sauka ba kenan, don haka sai na fara gyaran ɗaki na kawai. Gidan Nasir. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane